Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullum wacce kuka fi sani da Fati Slow Motion. Namiji, ka gaya mun, me ribar ka don ka zalunci 'ya mace? Me ribar ka don ka zalunci mace? Ye? Ba ka tunanin cewa za ka haifa? Kai ma fa za ka haifa. In ma baka haifa ba, ɗan uwanka zai haifa, ‘'yar uwarka za ta iya haihuwa. Me ribar ka don ka zalunci mace? Yau shi kenan kawai don ka auri 'yar talaka, wannan 'yar mai kuɗi ce, sai ka rinƙa nuna musu bambanci. To bari ka ji in gaya maka, babu wanda ya fi wani a gurin Ubangiji sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk kuɗinka, duk arzikin da Allah yi maka, idan ka isa ka tafi da shi lahira, kar Allah ya sa in ga Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga kai sai farin yanki, haka za ka tafi. Daga kai sai farin yanki, haka za ka tafi. Kuma abin da ka shuka a duniya, wallahi sai ka girbe shi. Wallahi abin da ka shuka a duniya sai ka girbe shi. Ya kamata mu shuka alkhairi domin mu girbi alkhairi. A tunanina kenan. Mafiya yawan mutane, mu muna mantawa da kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkanin mai rai mamaci ne. Dukkanin mai rai mamaci ne. Duk ran da ya ɗanɗana daɗi, to sai ya ɗanɗana mutuwa a rayuwarsa ta duniya. Maza, ku ji tsoron Allah. Ku daina zaluntar 'ya'yan mutane. Zan ci gaba. Ba ta yadda za a yi a rayuwa ta duniya in yi muku kuɗin goro. Idan har na ce na yi muku kuɗin goro, na zalunci maza da yawa. Waɗansu mazan suna da kirki, waɗansu mazan ba su da kirki, wallahi. Kwata-kwata ba su da shi. Wasu kuma suna da kirki. Waɗansu suna son matansu kamar su haɗiye su, su ƙara haifo su, haka suke. Wasu kuma ba su san ma darajarsu ba gaba ɗaya. Me yake jawo wannan? Me yake jawo wannan matsalar? Ni ina wannan tambaya, kuma ba wai rashin ko mace ba ta kyautata wa mijinta ba ne. Wata za ka ga da kyau tana kyautata mai, babu abin da ta rage ta da shi. Amma wulaƙanci, cin mutuncin gobe daban, na rana daban, na safe daban, gaba ɗaya. Don meye ya sa haka? Idan ba ka son ta, ka sa ta ƙara gaba mana. Ai ba a rayuwa dole. Ba rayuwa dole. Ba a yi maka dole ka zauna da ita ba. Ko ba haka ba? Shi sa aka halatta saki. Akwai, ba zan manta ba, akwai wani mutumi da ya samu wani malami, sai ya ce shi wallahi, ya ce shi yana zaune tare da matarsa. Ya ce wallahi bai taɓa sha'awarta a rayuwarsa ta duniya ba. Kuma gashi ya aure ta. A lokacin da ya aure ta, yana son ta, yana kuma sha'awarta. Kuma ya zo da ya aure ta, sai ya zo baya sha'awarta. Kuma ya zo ya aure ta, ya kuma rasa yadda zai yi a rayuwarsa ta duniya.
Sai wannan malamin ya ce masa, "Kana da kuɗin da za ka siya mata gida?" Sai ce, "Eh." "Kana da kuɗin da za ka sai mata mota?" Sai ya ce masa, "Eh." Ya ce, "Kana da kuɗin da ya kai at least kamar miliyan 3 za ka ba ta jari?" Ya ce yana da shi. Sai ya ce, "To duk wa'innan abubuwa ka yi mata su, sannan ka rubuta mata takardarta, ka kuma gaya mata gaskiya tsakaninka da Rabbi Samawati abin da ya faru daga farkon da ka fara santa har zuwa yadda kuka kasance, duk kai mata wa'innan abubuwa. Kuma kai mata alƙawarin cewa duk ranar da soyayyarta ta dawo cikin zuciyarka, za ka dawo da ita." Wannan malami ya ba shi wannan shawara kuma ya yi amfani da wannan shawara. Kaga bai wulaƙanta ta ba, bai ci mutuncinta ba, bai ci zarafinta ba. Amma mu yanzu mazan da muke ciki, mace ta kai mace, namiji sai ya nuna ma ai ba mace ba ce, ba ta kai komai ba, ba komai ba ce a rayuwar da muke ciki yanzu. Har ma akwai wata ita ma da ta taɓa something irin wannan abin, boyfriend ɗinta ne ya mata wulaƙanci, ya ce a haka yadda kike. Kawai yarinyar sai ta sami irin dogon mirror ɗin nan, ta tsaya ta kalli kanta, ta kalli kanta. Sorry, I'm sorry to say, kar ku ce na yi batsa, tana da nono, ga boobs, ga ta fara, ga dogo, ga ta doguwa ce, mace iya mace. Amma kawai ya kalle ta ya gaya mata wannan abun. Na ce to ni kaina da nake mace, na ga kyanki, kyanki, na ga kyanki as in yadda ƴa mace dai take, ni na ga kyanki. Amma saurayinki ya gaya miki haka? Akwai wani abu da ya faru. Ya riga ya gama da ke ne. Abin da na gaya mata na farko kenan. Na ce ya gama da ke. Ta ce ba ta gane ya gama da ke ba. Na ce kin sai da mutuncinki a idonsa. Shi ya sa kawai sai ta fashe da kuka. Kawai sai ta fashe da kuka. Na ce dole za ki kuka. Dole za ki kuka. Saboda kin sai da mutuncinki. Ai ba zai taɓa ganin kyanki ba. Ba kuma zai taɓa ganin darajarki ba. Saboda kin riga kin sai da mutuncinki. Amma the only thing, ki je ki ta istingifari, ki ta istingifari. Wannan ya zama izina a gare ki. Abin da na ba ta shawara kenan. Ba ma wai kuma ita kaɗai ba. Dukkaninmu 'ya'ya mata, dukkaninmu 'ya'ya mata, duk macen da za ta zubar da mutuncin kanta a hannun ɗa namiji, na rantse da tsarkin mulkin Allah, da ita da karyar da take yawo a kan layi ba ta da bambanci. Ba ta da bambanci. Ba zai taɓa ganin mutuncinta ba kuma again, wallahi. Wallahi. Balle kuma har ya zo ya kai kuma ga maganar aure. Idan ya zo ya aure ki, abu ƙalilan ya haɗa ki da shi, cewa zai yi sai da kika gama bariki a waje sannan na aure ki. Kafin aure ki ma sai da nai kaza, nai kaza, nai kaza da ki. Allah kaɗai ya san ma irin mazan da suka yi amfani da ke kafin ma ni na zo na aure ki. Zai iya ce miki karya ma.
Zai kira ki da karuwa. Ba abin da ba zai kira ki da shi ba. Me dalili? Tun farko kin zubar da mutuncinki a idanunsa. Kin zubar da mutuncinki. Kin siyar da mutuncinki a idonsa. In muku gwari-gwari, don maybe ƙila wa'yansu ba za su gane ba. Kin bashi kanki, ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya ji komai naki a jikinki. Ya ji irin daɗin da kike da shi, ya ji irin rashin daɗin da baki da shi. Don haka babu abin da ba zai faɗa a kanki ba wallahi. Wannan ƙalubale ne a gare mu mata. Ƙalubale ne wannan a gare mu mata. Mata, mu riƙe mutuncinmu. Mu riƙe mutuncinmu. Mu riƙe salatin Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu riƙe istingifari a rayuwa ta duniya. Mi ta istingifari, mi ta istingifari. Ko da wannan irin yanayin rayuwar nan ya kasance a kanka, ka riƙe istingifari, kina salati, kina istingifari, ki ta kiran Allah, yaddar Allah, yaddar Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya dawo miki da darajarki, da mutuncinki, da girmamawarki, bijahi Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma da yake ganin cewa ya wulaƙanta ki, ya ci zarafinki, ki sa ido ki kallo. Salamu alaikum. Astaghfirullah wa atubu ilai.